By General
Ana dai wata ga wata tura dai ta fara kaiwa bango ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO suna dai neman sulhu da ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, kamar dai yadda za ku da shugaban ƙasar ta Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin wato Bola Ahmed Tinubu ya dai bayyana wa shugaban ƙasar na Senegal. Ha kuma zalika dai da yadda shugaban ƙasar na Ghana ya ƙara bayyana wa shugaban Senegal akan cewa kamata ya shiga ciki domin ya sasanta rikicin da ke faruwa tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙungiyar ECOWAS domin dai kada su fice daga cikin ƙungiyar. Ha kuma zalika dai za dai kuje da sojojin ƙasar ta Faransa suka fara nuna nadaman su akan irin yadda ake musu halin ƙin kula a ƙasashen yammacin Afirka da kuma irin yadda ake so a shafa tarihin su ma gaba ɗaya a ƙasashen yammacin Afirka. Haka zalika dai Amurka ta fara shirin kwashe dakarun sojojin nata a jamhuriyar Nijar sakamakon nuna da aka yi ba a buƙatar su. Haka kuma can a ƙasar ta Chadi ma nan dai an fara shirya ficewar dakarun sojojin ƙasar ta Amurka bayan da kwanakin baya wasu suka fice. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, muna daidai ya tambaya gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da su cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a kawai kuna ganin tunda sun fice kawai kamata ya su kama gaban kansu domin su ma su san da za su yi su haɗa kawunansu a guri guda? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Tura dai ta fara kaiwa bango yayin da ECOWAS ta tabbatar da cewa ba fa lallai ba ne ta iya dawo da ƙasashen guda uku na ƙungiyar AES wato Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar nata. ECOWAS ta fara haɗa kai da ƙasar ta Senegal wato ƙarƙashin jagorancin Basiru Diomaye da kan cewa ya taimaka ya shiga ciki domin sasanta irin rikici da ke faruwa tsakanin Nijar da kuma Mali da Burkina Faso tare da ƙungiyar ECOWAS. Yayin da dai shugaban ƙasar Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ta CEDEAO wato Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa takwaran nasa wato Basiru Diomaye akan cewa kamata idan Allah ya samu Ibrahim Traore da Abdurrahman Tchiani da kuma Sami Gota domin a sasanta kada su fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, su dawo a zo a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa a cigaba da gudanar da aikin da aka saba. Haka zalika dai shi ma dai shugaban ƙasar na Ghana wanda ya kira da suna Nana Akufo Addo ya buƙaci takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye da ke da kai ziyara a can ƙasar ta Ghana babban birnin ƙasar wato Accra, ya roƙe sa kan cewa ya taimaka da ya shawo kan rikicin ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Shugaban na Ghana Nana Akufo-Addo ya yi wannan kira ne jim kaɗan bayan tattaunawarsu da shugaba Basiru Diomaye Faye a Accra babban birnin ƙasar ta Ghana, inda ya ce sun yi sa'ar samun sabon shugaba da a tunaninsa zai taimaka wajen shawo kan matsalar waɗannan ƙasashe uku na Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar da suka ayyana ficewarsu daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A nasa jawabin mai shekaru 44 a duniya, shugaba Faye da ya isa Accra bayan kammala ziyararsa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Abuja, inda ma dai a nan dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jinjina wa Basiru Diomaye akan irin ƙudurinsa da kuma yadda yake a matashi da kuma irin yadda yake da tarin magoya baya. Shine Bola Ahmed Tinubu ce zai amfani da wannan dama domin Basiru Diomaye ya ƙara shiga tsakani domin sasanta ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Wanda dai har yanzu dai an gaza shawo kan matsalan ficewar wayannan ƙungiyoyi daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wanda su kuma suka bayyana akan cewa tabbas su fa ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ba. A wani abu da ke iya kaiwa ga hasashe na makomar yankin yammacin Afirka, sabon shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya gana da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Abuja. Duk da cewa dai ya kwashi tsawon ƙasa da sa'o'i 2 a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke Abuja, tuni dai ziyarar shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye ke ɗaukaka tare da hankali ciki da ma wajen yanki na yammacin Afirka, duk da cewa dai ana ƙara ganawar a cikin ƙuryar ɗaki. Kimanin ministocin Najeriya huɗu da suka hada da ministocin ciniki da na harkar noma da na ministan harkokin waje da ma kakakin gwamnatin ƙasar ne suka taka rawa a yayin ganawar, a wani abu da ake yi wa kallon ƙoƙarin inganta ciniki da kila ma batun harkar noma tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai kuma na ganin gaba cikin ganawar a fadar Muhammad Idris da ke zaman ministan labarai kuma kakakin gwamnatin Najeriya na zaman zuciyar ƙasashen yankin uku da ke wani bore sakamakon mulkin soja.
Ko ya zuwa ina Abuja ke shirin zuwa cikin zawarcin ƙasashen da ke ƙawancen Sahel dai, ziyarar da ke zaman irinta na farko fari ga shugaban Senegal ɗin da ya hau mulki cikin watan jiya. Ita dai ƙungiyar ECOWAS ta dai bayyana akan cewa tabbas tana da gagarumin matuƙar son ganin Nijar da Mali da Burkina Faso sun dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa, saboda ficewansu daga cikin ƙungiyar tabbas hakan ba ƙaramin baraka ba ne wanda zai iya jawo cece-kuce da kuma taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki, musamman ma dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar da take da iyaka da Najeriya da kuma ƙasar ta jamhuriyar Benin. A halin da ake ciki dai, bodan Nijar da Najeriya an riga da an buɗe ana hada-hada, amma dai ba kamar yadda aka saba ba tun kafin a rufe shi. Dole dai sai an ɗan ci gaba da haƙuri kafin nan gaba har komai zai zama normal. Haka zalika kuma dai bodar jamhuriyar Benin da kuma jamhuriyar Nijar har yanzu dai a rufe yake, amma ita Benin da ta amince da buɗe nata bodar, sai dai kuma jamhuriyar Nijar ta ce cewa sam ba za ta taɓa buɗe bodar nata yanzu ba saboda wasu dalilai na tsaro. Sai dai kuma har yanzu dai bayan ziyarar da shugaban ƙasar na Senegal Basiru Diomaye ya kai Abuja, a yayin kuma da ake kallon wani ɗanyen ganye a tsakanin gwamnatin da ke kan aragar mulki a cikin Najeriya da ƙasar ta Faransa, a wani abin da ke zama ba sabon ba ne, Faruk Bibi Faruk da yana shirya cikin batun siyasar yankin, kuma ya ce da Kamaru ya Senegal ɗin ta ɗauki ƙoƙarin yin sulhu cikin fadan na Faransa, duk da cewa dai ana zaman jiran sanarwar fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja kan tasirin ziyara a tsakanin na manyan ƙasashen yankin guda biyu. Tun da farko dai shugaba Tinubu bai ɓoye aniyarsa ta ɗorawa a cikin zumuncin da ke tsakanin ƙasashen biyu ba. Kuma bayan saƙon taya murna, Tinubu ya kasance a Dakar cikin watan jiya, inda ya taka rawa a bikin rantsuwar shugaba Faye ɗin, kuma fadar ambasada Baka Muhammad da ke zaman tsohon jakadan Najeriya. Sabuwar ziyara na zaman dambar wani yunkurin tattaunawa a cikin neman fitar rigingimu tsaro da ma na siyasar da ke a yankin yanzu. Sai dai kuma ana ganin kamar shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙara ba wa Basiru Diomaye shawara da kan cewa kada su ce za su kori sojojin Faransa a ƙasar ta tasu ta Senegal, wanda dai sojojin akwai sojojin Faransa akalla sama da kimanin sojawa ne 360 da suke zaune a ƙasar ta Senegal, wanda kuma shugaban ƙasar dai Basiru Diomaye ya bayyana aniyarsa na ganin dakatar da amfani da kuɗin sefa. Shi yasa dai wasu suna ganin cewa kamar ƙungiyar ECOWAS za su iya gurɓata masa, za su iya bashi shawari akan cewa kada ya ce zai gaggawan daina amfani da kuɗi na sefa kai tsaye, ya bari tukunna sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi, ya bari sai ya ga irin yanayin tafiyan gwamnatin nasa. Sai dai kuma firaministan ƙasar Umar Sonko ya dai bayyana kan cewa da yiwuwar za su rufe sansanonin sojojin ƙasar, kuma kazalika da yiwuwar a daina amfani da kuɗin sefa, kuma kazalika suna da yiwuwar haɗa kai da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, wanda ƙasar Chad ma ba kuma ta ita ma a baya ita ma dai an fara ganin kamar tana da yunƙurin shiga cikin ƙungiyar na AES, duk da dai yanzu ma dai mulkin demokaradiyya suke yi, amma shugabanta na soji shine dai ya ƙara samun nasarar lashe zaɓe a zaɓen da gudanar na dangwale, wato Muhammad Idris Deby, dan marigayi Idris Deby Itno, wanda dai 'yan ta'adda so kashi a irin gagarumin namijin ƙoƙari da yi wurin tabbatar da ƙasarsa da kuma yankin Afirka a cikin kwanciyar hankali. Nan dai Allah ya karɓi rayuwarsa, nan take dai aka ba wa ɗansa wato Muhammad Idris Deby Itno ya maye gurbin baban nasa. Sai dai kuma daga ƙarshe a cikin wannan sabuwar shekara ta shekara ta 2024, ƙasar ta Senegal ta fitar da tsarin jingine mulkin soji, za a koma yin mulki da dangwale, wato mulkin karɓa-karɓa, idan wa'adin mutum ya zo dole zai sauka. Kuma cikin ikon Allah dai shugaban ƙasar dai na mulkin soji shine dai ya ƙara samun nasara don lashe zaɓe a matsayin halattaccen shugaban ƙasa na mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Chadi.